Yau 22 ga watan Disamba shekara ta 2023, wanda kuma ya sa'a da 8 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan jirafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya. Kotun Ƙoli ta tabbatar da zaɓen gwamna Peter Mbah na Enugu. Kotun Ƙoli ta Najeriya ta tabbatar da zaɓen da aka yi wa Peter Mbah na jam'iyyar PDP a matsayin gwamnan jihar Enugu a zaɓen gwamnan jihar na watan Maris. Kotun ta yanke wannan hukunci ne a zamanta da ta yi a yau Juma'a. Lokacin zaman nata, ɗaukacin alƙalan biyar na kotun sun yi watsi da ƙarar jam'iyyar LP da ɗan takararta na gwamnan jihar Chijioke Edeoga suka ɗaukaka, suna ƙalubalantar sakamakon zaɓen na ranar 18 ga watan Maris. Kotun ta bayyana cewa babu wata hujja kwakwara da aka iya gabatar da ita da zai sanya ta soke hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da kuma na kotun sauraron ƙorafin zaɓen jihar ta Enugu, waɗanda dukkaninsu suka tabbatar da nasarar ta Mba. Sakamakon zaɓen gwamnan na jihar Enugu da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta fitar da ya nuna cewa Peter Mbah shine ya lashe zaɓe da ƙuri'a guda 160,895. 'Yan sanda a Kano na neman 'yan daba 72 ruwa a jallo. A jihar Kano, jami'an 'yan sanda sun ayyana neman wasu mutum 72 ruwa a jallo bisa zargin aikata laifi na fashi da makami da aikata daba. Mutanen suna cikin tubabbin 'yan daba 623 da suka miƙa wuya ga 'yan sanda a kwanakin baya ƙarƙashin shirin zaman lafiya da yi musu afuwa. 'Yan sanda sun ce sun gano wani da ya miƙa kansa a baya, wanda a yanzu yana jagorantar gungun wasu matasa suna tayar da hankalin mutane a unguwanni da ma ciki har da yankin Dala. Kwamishinan 'yan sandan jihar ta Kano, CP Muhammad Hussaini Gumel, ya ce waɗanda ba su fanɗare ba za su taimaka musu su zama masu amfani a cikin al'umma. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.